Sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a jihar. A cewar wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yau, ba san namun dajin da ke dajin Shehu Sanda sun tsere lokacin da ruwa ya mamaye a gidan namun dajin. Ya buƙaci gwamnatin jihar Borno da ta tashi tsaye domin daƙile al'amarin. Darakta janar na hukumar ba da agajin gaggawa a jihar Borno, Barkindo Muhammad, ya bayyana halin da ake ciki a birnin Maiduguri da ambaliyar ruwan ta kamari. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya rawaito cewa ruwan dam ɗin na Alu wanda ya barke da sanyin safiyar yau na ci gaba da mamaye unguwanni daban-daban a garin, yayin da dubban mazauna garin ke neman mafaka. Muhammad ya ce tun daga lokacin da hukumar ta fara aikin ceto tare da rarraba buhunan yashi, yanzu haka ɗaruruwan mutane ne akan tituna babu inda za su je, yayin da aka iya ganin wasu a kwance ko kuma a zaune a ƙarƙashin inuwar bishiya tare da iyalansu. Cibiyar daƙile cututtuka ta ƙasa NCDC ta ce akwai mutane 55 da aka tabbatar sun kamu da cutar ƙyandar a Najeriya. Cibiyar ta bayyana hakan ne ta shafinta na intanet, inda ta bayyana cewa an 935 da ake zargin sun kamu da cutar a faɗin ƙananan hukumomi 39 na jihohi 21 da birnin tarayya Abuja. Hukumar ta bayyana cewa kawo yanzu ba a samu rahoton mace-mace daga cutar ba, inda ta ce kashi 70 cikin 100 na waɗanda suka kamu da cutar maza ne, yayin da kashi 30 cikin 100 kuma suka kasance mata. Hukumar NCDC ta bayyana adadin waɗanda aka tabbatar sun haɗa da takwas daga Enugu, shida daga Bayelsa, shida daga Akwa Ibom, biyar daga Cross River, uku daga Delta, sai uku daga Benin da kuma uku daga jihar Plateau. A wani labarin kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da hukumomin tsaro da su sauya salon yadda suke ɗaukar matakai akan masu zanga-zanga. Cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Talata, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya zargi gwamnatin Tinubu da cin zarafin mutane sama da yadda gwamnatin mulkin soji ke yi. Idan za a iya tunawa, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero a jiya Litinin a filin tashi da saukar jiragen sama na ƙasa da ke Abuja, yayin da yake kan hanyarsa ta tafiya Burtaniya. A gefe guda kuma, hukumar ta DSS ta kai su mame ofishin ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan a Abuja. Da yake mayar da martani, Atiku ya ce kama Ajaero 'yar manuniya ce ta yunƙurin rufe bakin sauran ƙungiyoyin ƙwadago. A hannu guda kuwa, hukumar tsaro ta DSS ta saki fasfon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, a cewar mahukuntan jaridar Punch. Sakin fasfon nasa ya biyo bayan bibiya da Abubakar Marshal ya yi a madadin lauyan nan mai rajin kare haƙƙin bil'adama Falana. Idan za a iya tunawa, hukumar ta DSS ta karɓe fasfon Ajaero bayan da ta sake shi daga kamun da ta masa a daren ranar Litinin. Da yake ƙarin haske ga manema labarai, lauyan Ajaero ya ce an saki fasfon shugaban na NLC kuma an sa daddashi. Mai baiwa Peter Obi shawara kan harkokin yaɗa labarai Val Obiem ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa jami'an tsaro na farin kaya DSS sun kama tsohon gwamnan jihar Anambra a gidansa da ke jihar.
To a cikin labaran zaji cewar kotu ta kori ƙarar da ke neman hana shugabannin na ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Tunatar da cewa jita-jitar ta fara fitowa ne a ranar Asabar.
Sannan za ji cewar 'yan fansho a nan Kano sun koka kan kin masu ƙarin naira 15,000 da gwamnatin Kano ta alkawari. Inda sojin ƙasar nan ta ƙudura aniyar kuɓutar da ɗaliban makarantar nan sama 200 da aka sace a jihar Kaduna. Da ƙetare za a cewar gwamnatin ƙasar Italiya ta ji tarar kamfanin TikTok euro miliyan 10.
Su kuma yi taka tsantsan kan yadda labaran ƙarya.
Da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, daidai kenan da 4 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan Maris na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su.
Abdulmumin Abubakar Tsanyawa.
Ya bayar da umarnin
Mai shari'a AM Liman na babbar kotun tarayya da ke zaman nan Kano ya kori ta ƙara da ke ƙalubalantar yin shugabannin riƙon ƙananan hukumomin Kano 44 da gwamnatin Kano ta naɗa. A ranar Juma'a ta gabata ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rantsar da sabbin kantomin ƙananan hukumomin Kano 44 domin ci gaba da jan ragamar ƙananan hukumomin sakamakon ƙarar wa'adin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomin. Kafin rantsar da shugabannin riƙon ƙananan hukumomin ne wani mai suna Haruna Abba Babangida ya garzaya gaban kotu inda yake neman hana gwamna Abba Kabir Yusuf da majalisar dokokin Kano da kuma kwamishinan shari'a da wasu mutane uku yin kantomomin. A hukuncin da ya yanke a yau, mai shari'a Liman ya bayyana cewa an kori ƙarar ne sakamakon sanarwar da mai ƙara baiwa kotu na cewar ya janye wannan ƙara. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, shugaban riko na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan kawai, Dr. Kabiru Hussein Zawaciki, ya karrama wani ma'aikacin ilimi, Malam Musa Muhammad Abubakar, ta da takardar nuna gamsuwa da kuma tukucin kuɗi har naira 50,000 bisa nuna ƙwazo a kan aiki. A ƙoƙarinsa na farfaɗo da ruhun ƙaramar hukumar, Dr. Kabiru Hussein Zawaciki ya gaya da ma'aikatan ƙaramar hukumar, inda ya gargaɗe su da zama masu ƙwazo da aiki tuƙuru domin cimma manufarsa ta bunƙasa ƙaramar hukumar. Dr. Kabiru Zawaciki ya alƙawarin samarwa da ma'aikatan kayan aiki da sauran dukkanin bukatunsu domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Daga nan ya zaga sauran ma'aikatu domin ganewa idansa yadda aiki yake gudana, a inda ya tadda ma'aikaci ƙwaya ɗaya na gudanar da aikinsa shiyar ma'aikatar ilimi ta Kumbotso mai suna Musa Muhammad Abubakar. Shugaban kuma ya alƙawarin gudanar da aiki tuƙuru domin ganin ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama zakaran gwajin dafi ƙarƙashin jagorancinsa, inda ya bayyana farin cikinsa bisa karramawar da aka yi masa.
Asusun zai samu
Taron kuma wani likitan ido da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Zayyad Faruk, ya yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya da dama na rasa ganin su sakamakon cutar dindimin ido saboda rashin sani. Dr. Faruk ya bayyana haka ne yayin gangamin duba lafiyar ido kyauta da ƙungiyar likitocin ido ta ƙasa OSN ta shirya ta da haɗin gwiwar sashen nazarin halittar ido na asibitin Malam Aminu Kano a wani ɓangare na bikin yaƙi da cutar dindimin ido ta duniya. Dr. Faruk ya bayyana cewa asibitin na Malam Aminu Kano ya duba lafiyar idon ma'aikatansa kyauta da ma'aikatan kwalejin kiwon lafiya ta Jami'ar Bayero a wani ɓangare na ƙoƙarin ganin an kawar da cutar dindimin ido da ake kira da glaucoma a jihar nan baki ɗaya.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fara bada lambar yabo ta ƙasa ta shekarar 2024 ga 'yan Najeriya da ma'abotan Najeriya waɗanda suka ba da gudunmawarsu wajen ci gaban ƙasa. Ministan ayyuka na musamman da harkokin gwamnati Zafani Haji Salo shine ya bayyana hakan a wata ganawa da ma'aikatar gudanarwa da ma'aikatar yau Talata a Abuja. Jilsalo ya ce gwamnatin tarayya za kuma ta karrama 'yan Najeriya da suka yi fice a fannonin ayyukansu daban-daban. Ministan ya bayyana cewa fam da tsare-tsare na bayar da lambar yabon ta ƙasa kyauta ne. Ya ƙara da cewa mutane su daina biyan kuɗaɗe domin samun karramawa ta ƙasa. Tsohon alkalin kotun shari'ar Musulunci Muhammad Shehu mai ritaya ya gurfana a gaban wata kotun majistiri da ke Zaria bisa zarginsa da cin zarafin wata matar aure mai ɗauke da lalurar nakasa. Dan sandan mai shigar da kara, Inspector Adamu Abubakar, ya shaida wa kotun da safiyar yau a Zaria cewa ana tuhumarsa ne da laifin zamba da cin zarafi wanda ya saba wa sashi na 327 da 237 da 239 na kundin Penal Code na jihar Kaduna ta shekarar 2017. A cewar masu gabatar da kara, tsohon alkalin kotun ya samu mai lalurar ganin a harabar gidansa inda ya kulle ƙofa tare da yi mata dukan kawo wuka baya ga 'yan jagorantar ta da aka duka. Sai dai wanda ake tuhuma ya musanta aikata laifin. Mai shari'a Lukman Sidi ya bayar da belin tsohon mai shari'ar kan kuɗi naira 500,000 da kuma mutum ɗaya da zai tsaya masa. Daga bisani ya ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa. Babbar jojin jihar Adamawa mai shari'a Hafsat Abdulrahman ta saki wata Saraya Salima.
Wacce ta shafe shekaru 10 tana jiran shari'a a gidan gyaran hali na Yola bisa zargin yi mata maita. Abdulrahman, wadda ta jagoranci kwamitin jinƙai, ta yi wa Salima wadda wasu fursunoni 41 afuwa. Tun da farko dai an gabatar da fursunonin 182 da ke jiran shari'a domin a sake duba matakin laifukansu, inda 37 da aka yanke musu hukunci, 24 kuma aka bayar da belinsu. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, Salima ta bayyana cewa ana zarginta da maita, zargin da mai korafin ya gaza ba da hujjojin da ake nema. Dakarun sojin ƙasar nan sun kama wani mamallakin wata mota da aka yasar a ƙauyen Batange da ke ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraba. Mukaddashin daraktan yaɗa labaran rundunar sojin, Captain Olubande Oni, shine ya sanar da hakan ta cikin sanarwar da ya fitar a jiya Litinin. Olubande ya ce bayan ƙaddamar da bincike tare da tattara bayanan sirri, suka yi nasarar kama Malam Abubakar Adamu, mamallakin motar da ake amfani da ita wajen aikata laifuka a yankin. Ya ce Adamu ya amsa laifinsa yayin da yake masa tambayoyi, inda ya ce suna aiki da direba ya yi musu sufurin bindigogi daga Doruwa zuwa ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraba. Rahotanni sun nunar da cewa an kama Malam Abubakar a yankin da mutum biyu da wayoyin hannu biyu da kuma wani direba, Malam Isa Ibrahim. Babban hafshin tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, ya lashe takobi da kama ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji. Turji ya kasance guda daga cikin manyan jagororin 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma bisa jagorantar ayyukan ta'addanci da dama a jihar Zamfara. A baya-bayan nan ɗan ta'addan ya sanya harajin naira miliyan 30 ga mazauna.
To a cikin labaran zaji cewar kotu ta kori ƙarar da ke neman hana shugabannin na ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Turji da sunan mahaukaci, kuma nan kusa za su kama shi.
Sannan za ji cewar 'yan fansho a nan Kano sun koka kan kin masu ƙarin naira 15,000 da gwamnatin Kano ta alkawari. Inda sojin ƙasar nan ta ƙudura niyyar kuɓutar da ɗaliban makarantar nan sama 200 da aka sace a jihar Kaduna. Da ƙetare za a cewar gwamnatin ƙasar Italiya ta ji tarar kamfanin TikTok euro miliyan 10.
Eze shine yayi wannan kira a yau Talata. Eze ya bayyana
Wanda fatan an yi cikin ƙoshin lafiya mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, daidai kenan da 4 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan Maris shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Mai shari'a AM Liman na babbar kotun tarayya da ke zaman nan Kano ya kori ta kara da ke kalubalantar yin shugabannin rikon ƙananan hukumomin Kano 44 da gwamnatin Kano ta naɗa. A ranar Juma'a ta gabata ce gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rantsar da sabbin kantomin ƙananan hukumomin Kano 44 domin ci gaba da jan ragamar ƙananan hukumomin sakamakon ƙarar wa'adin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomin. Kafin rantsar da shugabannin rikon ƙananan hukumomin ne wani mai suna Haruna Abba Babangida ya garzaya gaban kotu inda yake neman hana gwamna Abba Kabir Yusuf da majalisar dokokin Kano da kuma kwamishinan shari'a da wasu mutane uku yin kantomomin. A hukuncin da ya yanke a yau, mai shari'a Liman ya bayyana cewa an kori karar ne sakamakon sanarwar da mai kara baiwa kotu na cewar ya janye wannan kara. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, shugaban riko na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan kawai, Dr. Kabiru Hussein Zawaciki, ya karrama wani ma'aikacin ilimi, Malam Musa Muhammad Abubakar, ta da takardar nuna gamsuwa da kuma tukucin kuɗi har naira 50,000 bisa nuna ƙwazo akan aiki. A ƙoƙarinsa na farfaɗo da ruhun ƙaramar hukumar, Dr. Kabiru Hussein Zawaciki ya gaya da ma'aikatan ƙaramar hukumar, inda ya gargaɗe su da zama masu ƙwazo da aiki tuƙuru domin cimma manufarsa ta bunƙasa ƙaramar hukumar. Dr. Kabiru Zawaciki ya alƙawarin samarwa da ma'aikatan kayan aiki da sauran dukkanin bukatunsu domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Daga nan ya zaga sauran ma'aikatu domin gane wa idansa yadda aiki yake gudana, a inda ya tadda ma'aikaci ƙwaya ɗaya na gudanar da aikinsa shiyar ma'aikatar ilimi ta Kumbotso mai suna Musa Muhammad Abubakar. Shugaban kuma ya alƙawarin gwada da aiki tukuru domin ganin ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama zakaran gwajin dafi ƙarƙashin jagorancinsa, inda ya bayyana farin cikinsa bisa karramawar da aka yi masa. Taron kuma wani likitan ido da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Zayyada Faruk, ya yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya da dama na rasa ganin su sakamakon cutar dindimin ido saboda rashin sani. Dr. Faruk ya bayyana haka ne yayin gangamin duba lafiyar ido kyauta da ƙungiyar likitocin ido ta ƙasa OSN ta shirya ta da haɗin gwiwar sashen nazarin halittar ido na asibitin Malam Aminu Kano a wani ɓangare na bikin yaƙi da cutar dindimin ido ta duniya. Dr. Faruk ya bayyana cewa asibitin na Malam Aminu Kano ya duba lafiyar idon ma'aikatansa kyauta da ma'aikatan kwalejin kiwon lafiya ta Jami'ar Bayero a wani ɓangare na ƙoƙarin ganin an kauda cutar dindimin ido da ake kira da glaucoma a jihar nan baki.
To a rana irin ta yau, 10 ga watan Satumbar 1939, ƙasar Birtaniya ta bi sahun ƙasar Faransa wajen ayyana yaƙi akan ƙasar Jamus a yaƙin duniya na biyu. A dai irin wannan rana amma a shekarar 2011, tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya saka dokar ta ɓaci a jihar Texas a daidai lokacin da ake tsaka da fuskantar wata wutar daji wadda ta ƙone gidaje aƙalla 1,300. Daga ƙarshe, a irin wannan rana amma ta shekarar 2012, Serena Williams ta doke Victoria Azarenka domin samun nasarar lashe gasar US Open a karo na huɗu da kuma kambun Grand Slam na 15. To mai sauraro, da haka ne kuma labaran ƙasa da na ƙetaren na wannan lokaci, daidai lokacin da agogo ke cewa ƙarfe 7 da mintuna 19, ya kammala. Sai bitar muhimman kanunsu. An ji cewa ana fargabar wani mummunan hatsarin mota ya yi ajalin kimanin mutane 11 a nan birnin Kano. Wasu mazauna Maiduguri sun rasa tudun dafawa bayan mummunar ambaliyar ruwa. Hukumar EFCC ta yi barazanar gurfanar da shugaban bankuna kenan da ke da hannu a badakalar kuɗaɗen haram. 'Yan cirani huɗu sun mutu yayin da wasu suka yi batan dabo bayan da wani hatsarin jirgin ruwa ya auku a can ƙasar Senegal. Kowa ya ce jemage tsuntsu ne, bai ga bakin shi ba ne. Kowa ya ce jemage tsuntsu ne, bai ga bakin shi ba ne, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Sandra Kaura da ta tace labaran nan tsab kamar yadda aka ji, Nura Haruna Mudi shine ya dafa da fasara. Bashir Sarki Abdulkadir ke riƙe da wannan zango. Sunana Ahmad Kabo Idris, jama'a a huta lahiya.